Alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muke naɗo muku abubuwan da ke faruwa, musamman wannan wata da muke ciki, wato watan azumin Ramadana. Shiri ne wanda zai naɗo muku nau'o'in kalan abinci waɗanda jama'a ke siya a wannan wata. Kama daga ganyayyaki da ake harhaɗawa zuwa hatsi waɗanda su ne jigo na abincin da muke ci. To wannan kasuwa da muke ciki, kamar yadda kuka gani a shirin da ya gabata, wato kasuwa ce ta da ake kira Bakin Dogo, wato kasuwar Birnin Kudu Bakin Dogo a nan cikin garin Kaduna, kuma kasuwar Central Market kamar yadda kowa ya sani. Muna tare da tsohon ciyaman na wannan kasuwa. In ba ku manta ba, mun tattauna da sabon ciyaman mai ci, yau kuma muna tattaunawa da tsohon ciyaman ɗin. Baba, mene sunanka?
Sunana Usaini Saji.
Suna mushi Usaini Saji. Ni da cewa nake Saje.
Usaini Saji.
Saji.
Eh,
wannan kalmar Hausa ce?
Wannan Hausa ne wanda yake dama Usaini Saji, kuma za a samu wani kalma daban in aka sa maka suna a riƙa kiranka da yi, zai zama fitacce, Usaini Saji.
Shekara nawa baba yana gabatar da shi?
A yanzu shekaru na ni a duniya ina da shekara 83.
Shekara nawa kana wannan sana'a?
Wannan sana'a kuma ina da shekara 50 daidai yanzu.
Kana gudanar da
ina wannan sana'a na sana'an gwari.
Sana'an
sunanta kenan gwari.
To ko za mu ji dalilin da yasa ake kiranta da gwari?
Eh, abin da yasa dalilin da ake sana'a ake kiranta da gwari, sana'a ne wanda ba za ta kwana 7 cikakke ba. Iyakacin ta daɗe ka saye ta yau, gobe, jibi, in ta daɗe dai kwana 4.
Ta ƙare.
Ko da ka sayar ko baka sayar ba, za ka tarar ta buga. Ta ƙare, ko ta ƙare dai ko ka zubar.
Na gane. To ko baba zai iya tuna alhairar da ya samu a dalilin wannan sana'a?
Eh, wannan sana'a tana da ƙarfi wanda duk wanda ya zo zai shiga sana'a zai yi sha'awar sana'a. Don saboda sana'a ne wanda yake ita ƙarama ce amma babba ce.
Kamar ya?
Ƙarama babba, za ka zo da jarinka kaɗan kuma ta baka abin da za ka ci da iyalinka duk lokacin da za ka yi ta. Za ka samu abin da za ka ci a jiki.
To akwai mutane da suke zuwa nan su saya kaya su kuma fita, tsakanin maza da mata, waɗanne ne kuka fi samun shigowar suna?
Eh, a yanzu dai zamanin da muke ciki, mata suna sayan sana'anmu, amma maza su ne manya-manyan masu sayan kaya mai ƙarfi. Maza sun fi sayan kaya mai ƙarfi.
Nan ana ba da sari ne?
A nan dama shine general a Kaduna gaba ɗaya, Kaduna State. Mu ne nan general masu sai da irin wannan kayan na gwari. Wanda yake sunan wannan guri namu tatibin shi, sunan sana'an Fruit Dealers Bakin Dogo, Birnin Kudu Road.
Na ga galibin masu kayayyakin nan a layin dogo ne nake ganin su dukansu. Kayan ana shigo muku da shi a jirgi ne ko kuwa dai a mota?
A'a, mu duk kayanmu baya zuwa a jirgi. Sai dai a mota yake zuwa, amma akwai lokacin da muka ɗan samun babu. An yi kwastam ma an kawo mana. Inda an siyo shi daga Nijar, an siyo shi daga Chadi, an siyo Kamaru, an kawo mana nan.
Nan. To amma zuwa yanzu kayayyakin da ke shigowa cikin wannan kasuwa daga ina kuka fi samu?
A mu kaya ne namu. A farko dai yadda muke samun shi, ƙarfin shi dai namu na cikin gida Kaduna State. Ƙarfin kayanmu yanzu Kaduna State, amma ana kawo mana daga Kano, Sokoto, Jos. A yanzu dai matsalan da muke ciki, irin wannan namu kayan da yake zuwa Kaduna ne mai ƙarfi, amma ana kawo mana Kano, Jos, Sokoto.
To kwanaki da na shigo nan na sami kamar buhu ba su wuce uku ba a nan. Amma yau ga shi gefe da gefe ko ina buhuhuna ne kuma ga su a ajiye. Me yasa haka?
Eh to, shi ai dalilin abin da na gaya maka kenan. Ranan za ka samu ba kaya, amma wani ranan za ka samu kayan ya taho. Kamar in Allah ya taimake mu kayan nan ya fi daraja, to duk za a dawo. Ɗan Kaduna zai zauna a cikin gida Kaduna zai ajiye kayan shi. Ba Kano ma in yi ji kayan na daraja zai an tayo da shi ya zo. Ba Sakkwace ba shi ma zai kawo. Jos ma za ta kawo.
To ku daga nan kuna kai kaya wani wuri ne ko shigo muku da su ake?
Eh to, mu Kaduna muna da wani baiwa wanda Allah ya yi mana. Kayanmu ba kowa ya zai zo ya ɗauki kayan mu ya fita da shi waje ba.
To.
Saboda mu nan darajar kayanmu ya fi ko ina daraja.
Ma'ana nan ya fi tsada?
Nan ya fi tsada.
To shigo muku da shi ake?
Dan dole ne mu za a shigo da yi, ka ɗauka ka fita da yi za ka faɗi.
To da haka dole dai a kawo
Saboda mu dole ne Kaduna ne za ka baka haka a sayar da shi a Kaduna.
Na'am.
To, abin da nake son in tambaya, don mun yi hira da wasu kafin nan muka zo da kai, baba.
Eh, gaskiya.
Wasu kayayyaki ne a nan kai da kowane lokaci aka zo za a samu?
Mu a rana ko lokaci?
Kowane lokaci, kowane lokaci a watannin nan 12 idan aka zo za a samu kaya a nan.
Eh, to.
Akwai wasu kayan da sukan ɗauke, akwai wasu wanda ba a rasa su.
Eh, akwai nau'in kayan da yake da damunan ba zai yi ƙarfi ba. Zai fi ƙarfi da rani yanzu. Akwai kuma wanda yake da rani zai yi, da damuna yi.
Za ka iya tuna su?
Eh, zan iya tuna su. Yanzu dai na farko muna da peas, gajeren wake.
Wake.
Shi da damuna ba zai zo yayi yawa ba.
Busasshe ne ko ɗanye ne?
Ɗanye ne. Sai dai mu yi amfani da busasshen shi. Amma kaga kabeji, karas, kwakwamba, sweet pepper, to waɗannan kayan ko da yaushe su suna nan da ƙarfinsu. Sai dai wata ranar tafi wata ranar yawa.
To, mutane suna ta maganganu, musamman masu kallon mu kamar yadda suke kallon mu haka. Me yasa kuke ƙara tsadan abinci idan watan azumin Ramadana ya zo?
Eh, ya zama nau'in abinci in azumi ya zo, ba kowane abin ne ake son a ci shi da ya wuce kayanmu na salak. Fruit dealers na salak ya an fi son shi, saboda shi ne idan kai buɗe baki ka ɗan kurɓi ruwa, in ka sha shi, kai ko baka sha ruwa ba, Allah ma ya nuna ka ci wannan ɗanyen shi. Kaga ko darajar shi dole ya ƙarfi.
To, Masu siya suna da yawa.
a lokacin dole ya ƙara tsada. Masu saye suna da yawa, za su yi yawa. Saboda gaba ɗaya ka san shi azumi yana da wani baiwa wanda Allah ya ma watan Ramadan. Kowa zai yi azumi.
Wato ma'ana ba ku ne kuke ƙara don son zuciyanku
ba mu ne don son zuciyarmu ba. Mu Ubangiji ne yake kawo ma kayan baiwa a wannan watan, wannan lokacin.
lokaci,
To kaga ko duk mai son shi zai zo. Wannan ya zo, wannan ya zo, maimakon mutum ɗaya ko biyu sai a samu kamar mutum 1000.
To amma na ga kamar Ramadana ɗin zagayawa yake wata, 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 wata. Akwai lokacin da zai zagayo ba a sami kayan sayarwa ba, misali sun yi karanci a cikin kasuwa, ko kowane lokaci ya zo dai akwai kaya?
Eh, akwai lokacin da in mun rasa, akwai matasa wanda yake su masu jini a jika, ba tsofaffi ba, za su iya fita duk inda yake za su nemo shi. Za su fita matasa. Shi ne ai na gaya ma muna zuwa a je mu tura su Chadi, Kamaru, Niger. To kaga kayan dole su zo da shi don saboda mu mu samu.
Gashi ma alhamdulillahi wannan azumi na bana duk inda ka zagaya kayan ga su nan, kuma duk inda ka zagaya ana samu, kuma masu sari suna zuwa su ɗauka, masu kuma saidawan suna murna da farin ciki. Sai dai abin da ban sani ba, ban kuma tambaye ka ba, kamar misalin ƙarfe nawa ne kaya ke shigowa nan kasuwa, kuma ƙarfe nawa ne galibin aka zo za a samu kayan babu?
Eh, kayanmu yana zuwa, ya fi ƙarfin zuwa da daddare. Kamar su kabeji da kwakwamba da sauransu sun fi zuwa da daddare. Saboda yawanci direbobin ba sa tashi, in aka soma aiki da yamma ana aiki, in aka gama sai dare a yi zuwa la'asar a yi lodi, su taso da daddare. Kako wanda zai taso daga Kano aka yi lodi zuwa magariba aka yi mai lodi, zai zo sai da daddare, kamar ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2, ƙarfe 1.
To ya kai baba lokacin corona da ba a fitowa da a gida sai da doka, sai da izini na gwamnati?
Eh, a wannan lokacin mun bi doka.
To.
Bin dokan da muka yi, dukkanmu mun dakatar da masu kayan su ɗan yi haƙuri, don har waɗansu kasuwanni ma gwamna mai wanda yake gwamnan mai adalci ya ba mu waɗansu gurare, ya ce saboda mu ma mu bi doka, sai ya nuna mana kayayyakinmu gaba ɗaya irin wannan mu ɗauke shi mu kai makarantu da like lokacin ba makarantar yara a ciki ba kowa, sai ya ce mu shigar da kayayyakinmu makaranta.
Ma'ana dai ba a daina sana'a ba.
Ba a daina ba, ai ya zama dole sana'a yi ta a lokacin. In ba a tsaya an yi sana'an ba, wani ba zai iya rayuwa ba sai da wannan.
To za ka iya tuna shekarar da ka samu alheri mai yawa?
Eh, shekarun da na samu alheri mai yawa, shekarun zai kai kamar shekara 20 zuwa 15. Amma kuma cikin alherin a yanzu ma ina samun alheri.
To jama'a masu kallon mu, wannan shine Malam Hussaini Saji, tsohon ciyaman kenan na wannan kasuwa ta Birnin Kudu, kasuwar da ake sai da kayayyakin abinci. Kamar yadda muka gani dai, kaya ne kala-kala daban-daban wanda suka shafi karas Da su kabeji da latas da ma waɗansu masu wuyan gani. Galibi idan ka rasa abin da zaka saya a kasuwa ko kuma a wasu wurare, ka zo nan, cikin ikon Allah zaka samu. A madadin shi Malam Husaini, ni Abu Amanar Alkasim da na gabatar da shirin nake cewa Allah ya sa damu a gobe kuma tare da wasu mutane.
Amin. Amin. Amin.